Abubuwa da yake faruwa a Kano yanzu, musamman da ya danganci zaben da aka yi a 2023 da ya shafi gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf, da kuma abubuwa da muke ji da kotuna suke fitowa da shi kullum, sababbin abubuwa muke ji. Kuma mu mazaunin Kano ne, yawancinmu a Kano aka haife mu, a Kano muka taso, yaranmu a Kano suke ci, a Kano suke sha, karatunsu a Kano suke yi. So idan duk inda mutum yake zama, idan babu zaman lafiya akwai matsala. Kuma yau kowa ya sani shugaban kasa ɗanmu ne, babanmu ne, Bayarabe ne kamar mu. Abubuwan da muke ji kwanan nan shine shugaba domin Bayarabe yana son ya ja matsaloli a Kano, domin ba daga nan yake ba. Amma mu da muke jinin shi, ga mu nan mazaunin Kano, kuma yau Kano muka sani. So shi yasa muka ce za mu amfani da wannan damar mu yi magana shugabanninmu na Yarbawa da suke shugabancin Yarbawa su fito su nemi yadda za su iya yi su sami shugaba President Bola Ahmed Tinubu su mai magana. Wannan ba zancen siyasa ba ne, zancen ci gaba ne. Siyasa an wuce, yanzu zancen ci gaban Kano ake yi, zaman lafiyan Kano, yadda Kano zai bunkasa yadda ke bunkasa kullum. Kuma an ce zaman lafiya ya fi zaman ɗan sarki. Muna amfani da wannan daman mu kira shugaba Olusegun Obasanjo da Ooni of Ife da Oba of Lagos da Alake of Egba da Olubadan of Ibadan da sauran sarakunan Yarbawa da kuma manyan-manyan 'yan siyasan Yarbawa, a fito a jawa shugabannin shugaba Bola Ahmed Tinubu, a ja mai kunne. Akwai Yarbawa kuma Kano, akwai Yarbawa Kano, ba Yarbawa mazaunin Kano ba ne. Domin tarihin Kano ba zai iya ci gaba idan babu taimakon zaman da cuɗe ni da cuɗe ka da Yarbawa da Hausa Fulani suka yi. So ya san cewa ba kudu kaɗai Yarbawa suke ba, yadda mu suke da dama a muna da dama a nan wajen. Abu ɗaya da muke buƙata daga wajen shi, zaman lafiya. Abin da muke son shugaba Ahmed Bola Tinubu ya ba mu kenan, ya cire hannun shi daga abin da zai ta mana da hankali a Kano. Kano zaman lafiya muke so. Abin da muka zaba a ba mu, abin da muka zaba a ba mu. Mutanen da suka fito suka yi zaɓe, aka samu sanata guda biyu, House of Representative wajen guda 18, da sauran da sauran da sauransu. Wannan mazaɓan su ne suka zabi gwamnan Kano. To yaya kuma aka ce ba shi ba ne? Abinda kotuna suke faɗi, kowa ya fara ganin alamun cewa babu gaskiya a ciki. Gaskiya da muka sani shine fitowar da muka yi, matanmu da mazanmu, manya da ƙanananmu, da muka zabi Abba Kabir Yusuf, kuma shi muke so a matsayin gwamnan Kano zuwa 2027. A zaɓen 2027 bai shafe mu ba. Yau muka sani, yau da muka sani zaman lafiya muke so, kuma abin da muke so a yi mana kenan. Tambayar mu bai fi haka ba. Ina son amfani da wannan daman in wa kowa godiya. Yadda kuka zo lafiya, Allah ya mai da ku gida lafiya. Sunana Comrade Taufik Olalekan Olaosebikan. An gode.